Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata uku, kashi na 19. Jiki a matuƙar sanye Momi ta jiyo, Anisa ta ƙaraso ta da ita. Momi, da alama da ke kaɗai kike son auren nan a gidan nan. Shin ba za ki haƙura da auren nan ba kawai? Tunda wanda aka yi domin sa baya so? Kawai ki ɗaga waya ki kira Ammi ki sanar da ita an fasa, tun ma kafin a kama ta cikin gidan nan. Dan na tabbatar wannan auren ba mai ɗorewa ba ne. Momi ta harare ta. Ke da Allah rufe min baki, ba na son shashanci. Wannan auren da kike gani mutuwa ce kawai za ta raba matar da Aliyu. Idan kin ga auren nan ya mutu, ki tabbata matar ta mutu ne. Tana iya da faɗin hakan ta sa kai ta shige tana neman layin ashe don jin me ake ciki. Anisa ta taɓe baki tana mamakin wannan irin al'amari. Kano. Dan maganganun da Hilal yake a cikin motar ba sauraron sa take ba. Asali ma ba za ta iya tantance me yake cewa ba da za a tambaye ta. Damuwarta kawai su isa ta ga ‘yar uwarta, ta yi ƙoƙarin shawo kanta su gudu, tunda babu idon Umma. Ƙara buɗe gate ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta yi nisa a ciki. Zuciyarta sai tsinkewa take tana addu'a Allah ya bata ikon shawo kan addarta Ummul cikin sauƙi. Tana ji a jikinta wannan aure babu wani alkhairi a cikinsa. Hilal na gama fakin ta yi saurin kama handle ɗin mota tana kokawar buɗewa. Ya tsare ta da idanu. Easy, kar ki ɓalla min murfin mota bayan kin ɓata min ita da taɓo. Bata amsa shi ba don bata da lokacinsa. Tana jin sanda mota ta fita a lock ta yi saurin buɗewa ta fito. Sauri sauri ta nufi cikin gidan har kamar za ta yi tuntuɓe. Hilal ya bi ta da kallo haɗi da taɓe bakinsa kafin ya nufi ɓangarensa. A daidai mashigar gidan Kulsum ta ji an ce da ita dakata. Cak ta ja ta tsaya sakamakon muryar da ta ji ta dakatar da ita. Umma ta gani tsaye ta yi keɓeɓe riƙe da ƙugu tana duban ta. Umma, Kulsum ta faɗi mamaki kwance akan fuskarta. Umma ta jinjina kai, ƙwarai ni ce nan. Ta yi magana tana kuma bokarewa a bakin ƙofa. Umma, me kike a nan? Kulsum ta tambaya cike da mamaki. Ke zan tambaya me kike a nan? Wani munafunci ne ya kawo ki? Oh, kin zo ne ki kashe mata auren tun kafin ta tare ko? Mamaki hana Kulsum furta ko da kalma sai duban Umma da take. Da kyar ta iya cewa Umma, ina uwa amarya ta taɓa yi wa ‘yarta rakiya ɗakin miji? Haba Umma, fi sabilillahi. Bayan auren rashin galihu da kika yi wa ‘yar uwar tawa, shine sai da kika mata rakiya? Shin ba kya gudun maganganun mutane ne Umma? Allah ya tsari gatari da saran shuka. Aure auren gata ne wa ‘yata irin wanda kaf lungu ba a taɓa samu ba. Ki koma ki tambayi ‘yan lungun naku ki ji, wani irin aure aka yi ma Ummul. Aure ne na bajinta, auren da na tabbatar ba za a daina kamba mashi ana labarinsa ba. Ke hatta masu shigewa sai da suka shaida. Mu ban rako Ummul ba sai da zuciyata ta tabbatar min za ki iya zuwa. Gashi ko kin zo ɗin kamar yadda na yi tunani. Zuwanki na sani ba alheri ba ne. Dan na tabbatar kamar yadda na yi alwashin aure da Ummul Khairi, haka kika yi alwashin lalata mata aure. Tunda ba yau kika saba koran mata maza ba. Ke ni ba akan auren nan wallahi Kulsum sai dai mu raba gari da ke. Ta ƙarashe tana huci. Kulsum ta jinjina kai a hankali tana duban mahaifiyarta. Umma, kin koji abin da kike faɗa? Ta yi magana cikin rawan murya. Ƙwarai kuwa, wallahi sai ki yi yamma ne gabas muddin kika yunƙurin lalata auren ‘yar uwarki, wanda babu irin faɗi tashin da ban yi ba don ya tabbata. Tsab zan yafe ki Kulsum muddin kika kawo mushkila. Hawaye suka gangaro wa Kulsum. A'a Umma, abun bai yi tsanani haka ba. Har kullum ke mahaifiyata ce, ba ni da kamar ke. Ba zan ɓata auren yaya Ummul ba, na miki alƙawari Umma. Amma dan Allah alfarma ɗaya nake so ki min. Yadda Umma ke dubanta a daƙile sai ka ɗauka wata tsarar da take jefa harara. Umma, dan Allah ki bari na sallama da adda. Na roƙe ki. Ta ƙara shi tana haɗa tafukan hannayenta biyu waje guda alamun roƙo. Umma bata amsa ba sai ƙofar fita da take nuna mata. Fita, wuce ki fita. Wallahi idan ni na haife ki kuma na haifi Ummul ba za ki sallama da ita ba. Shige ki fita na ce, kan na buɗe idanuna in ganki. Kulsum ta dubi mahaifiyarta da mamaki. Umma, kin sallama nin kenan? Idan haka kika ɗauka, ki je duniya da yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Kulsum ke ta maimaita a cikin zuciyarta. Wai mahaifiya ke faɗa ma ‘yarta haka. Anya Umma ce ta haife su? Anya akwai iyaye irin Umma? Anya mutum zai ɗauki ɗa a cikin cikinsa tsawon watanni 9 ya haifo shi duniya ya ci gaba da renonsa, rana tsaka ya ƙi shi saboda wani buri nasa na duniya?
Anya akwai irin waɗannan iyayen? A iya saninta dai har dabba ya san daɗin ɗansa. Me yasa tasu mahaifiyar ta zama haka? Shin dama ana jarabtar bawa da iyayensa? Ashe ba iyaye ba ne kawai ake jarabtar su da yaransu, ashe yaran ma akan jarabce su da iyayensu? Ta lamshe idanunta, hawa yana gangaro mata. A hankali take ja da baya, hawa yana gangaro mata, tana duban Umma. Umma ko bayan ta tabbatar Kulsum ta fice daga gidan, ta je wajen mai gadi ta ce mishi idan yarinyar nan ta dawo ya kore ta. Suna zaune a falo ita da Ashe, bayan ƙawayen Ashe sun watse. Ashe ta dubi Umma ta ce, yarinyar nan take akwai fitina. San ba ta yi halin ‘yar uwarta Ummul ba. Umma ta taɓe baki, ai mutane biyu ne masu bambancin halayya. Fitinanniya ce ga taurin kan tsiya da masifa, yadda kika san ƙanwar ubanta ba ta rage ma Dije komai ba a ɗabi'a. Aisha ta ce, wace ce Dije? Kafin Umma ta kai gaba ta amsa suka jiyo wata murya daga bakin ƙofa. Ni ce nan Dije, ƙanwa ɗaya tilo ga Isuhu. Daram, daram, daram. Haka ƙirjin Umma ya ba da wani irin sauti cikin sakan guda. Inna Dije ta ci gaba da takowa cikin falon yayin da Umma ke ta faman ƙifta idanu, zuciyarta bata daina tsinkewa ba. Daidai saitin Umma Inna Dije ta ƙaraso ta tsaya. Umma ta kasa ɗago idanu ta dube ta. Dole ki kasa ɗago idanu ki dube ni Suwaiba. Idan har kina da sauran kunya ba za ki ɗago ki dube ni ba. Umma ta soma girgiza kai, hawa yana zubo mata, har lokacin bata ɗago idanunta ba. Dije ko ta finciko ta tana faɗin, zo nan. Yau sai na ji uban da ya tsaya miki a garin nan Suwaiba, har kike buga wasanki da sunan wauta da shashancin ganga. Ta kuma janyo Umma a zafafe. Hajji Ashe ta yi saurin raba tsakaninsu. Ina ga ya kamata a yi komai a gaban idona. Ta ƙarashe tana duban Inna Dije ta cakumo Umma. Umma ta kwalalo idanu waje, jan za a kwance mata zani a gaban Hajiya Ashe. Ta haɗe hannu biyu waje guda alamun roƙo. A'a Dije, karki haka. Wannan matsala ce da ta shafi ahali. Inna Dije ta murmusa tana duban Umma. Dole ki ce matsala ce da ta danganci ahali Suwaiba. Saboda ba kya so a bankaɗo sirrinki a gaban surukanki. Ko? Kin musu rufa-rufa kin aura musu ‘yarki da laƙanin mahaifinki ya faɗa a kanta, cewa ita ɗin ba za ta taɓa aure ba. Saboda wani babban dalili wanda ni da ke muka binne tun da jimawa. Umma ta zaro idanu waje tana duban Inna Dije da jin wani batu wanda ta kasa fahimta inda ya dosa. Ashe ma idanu waje take duban Umma da Inna Dijen cikin tsananin ɗaurewar kai. Wani batu kenan? Dije ta murmusa cike da cin nasara. Cikin zuciyarta take ayyana lokaci yayi, lokacin ɗaukar fansa rasa tilan ɗanta Faiz da ta yi a dalilin Ummul Kairi. Umma ta kuma girgiza kai. Dije, wani dalili ne wannan? Kuma wace magana muka taɓa binnewa mu biyun wanda ni ban sani ba? Dije ta murmusa. Suwaiba, kar ki fara mana drama ki a nan, don kin san tar nake kallon ki. Kin shashantar da ni karan farko na rasa Faiz dalilin yarki, ba zan kuma bari ki shashantar da ni ba. Umma ta kuma girgiza kai, hawa yana neman ɓallo mata. Za ta yi magana Ashe ta dakatar da su. Wai me ke faruwa ne? Abin da yake faruwa shine ɗanku na iya zama gawa na gaba kamar da yadda Faiz ɗina ya mutu. Ashe ta miƙe tana kuma zaro idanu tare da dafe ƙirji. Na shiga uku, gawa fa! Haidar ne zai zama gawa na gaba? Dije ta dube ta sosai, ta ce ƙwarai kuwa, domin Ummul Kairi da kike gani ba mace bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Ashe take ta nanata tana ganin duniyar na neman juya mata. Ba mace bace? Mece ce to? Na shiga uku ni Ashe. Me na aura ma ɗan ‘yar uwata? Umma da ke gunjin kuka ta girgiza kai tana duban Inna Dije, jin irin sharrin da take ma ‘yarta a kan idanta. Dije, ki ji tsoron Allah. Idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron ki zan ji ko tsoron mashirikin mahaifinki wanda ya maida Ummul Kairi yadda take a yanzu? Zuwa lokacin ka Ashe ya gama kullewa. Ta dubi Umma da ke duƙe a wajen tana hawaye, ta ce, ke Suwaiba, faɗa min me ke faruwa? Wace ce ‘yarki? Umma bata iya cewa komai ba, tana ta girgiza kai. Inna Dije ta kuma murmusawa. Ai ba za ta iya sanar da ke komai ba, domin ko ba ta da amsar baki. Amma ki tambaye ni, ni zan faɗa miki komai. Zan sanar da ke wace ce Suwaiba da badakalar da ta ƙulla a doron ƙasa. Ashe ta ɗago tana duban Inna Dije cikin tsananin mamaki. Lokaci guda Inna Dije ta ci gaba. Yarinyar nan da kuka aura a ɗanku ba mace bace. Domin kuwa a lokacin da Suwaiba ta samu cikinta, ba cikin ‘ya mace ta yi fatan samu ba. Mahaifin Suwaiba ya kasance kasurgumin malamin tsibbu ne. Suwaiba ta tafi wajensa amsar taimako a lokacin tana ɗauke da cikin Ummul Kairi kan cewa ya bata laƙanin haifo ɗa namiji. Saboda sun mance Allah shi kaɗai yake halitta, mahaifinta bai isa ya sauya halitta ba.
Wannan dalili yasa aka haifi Ummul Khair a idon duniya mace ce mai kyau, son kowa kin wanda ya rasa, amma a zahiri ne kawai. A magana ta auratayya namiji ba zai taɓa amfana da Ummul Khair ba, domin kuwa ita ɗin an tsaface ta ne tun a ciki. Haka na nufin Ummul Khair ba za ta taɓa aure ba. Idan kuma ta yi, to fa duk namijin da za ta aura mutuwa zai yi. Idan bai mutu ba kafin ta kai su ga aure kamar da yadda Faiz ɗina ya mutu, to kuwa zai mutu idan wata alaƙa ta auratayya ta gifta a tsakaninsu. Duniya ashe ta shiga juyewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da su? Shin ta ya za ta sanar da su su ma auren warware asiri kawai na watanni 3 suka yi da Ummul Khairin, wanda sai idan ya mu'amalance ta ne wannan asirin nasu zai karye? Ta ina za ta so sanar da ‘yar uwarta abin da ke faruwa? Lallai tana tsaka mai wuya. Muryar Umma ce ta katse mata tunaninta, inda take faɗi cikin kuka. Haba DJ, DJ ki ji tsoron Allah, ki tuna akwai mutuwa. DJ har za ki iya tsara wannan babbar ƙarya akan ‘yar ɗan uwanki. DJ ba ki tsoron haƙi. Ba ki tuna yau idan babu mahaifin Ummul ita amana ce a gare ki. Rufe min baki, annamimiya. Ke har akwai maci amana irin ki ne Suwaiba? Kin mance ya auren ki ya kasance ne in tuna miki Suwaiba? Umma ta kuma kifa kanta a ƙasa kuka na ƙara zuwar mata. Lokaci guda Dije ta ci gaba. Talla kike kawowa cikin gari. Lokacin ta ni da mahaifiyarmu wato surukarki kenan ba sa jituwa. Mahaifiyarmu tana son yayana Isubu ya ƙara aure kafin ta bar duniya, saboda yara mata da Tani take ta haifa masa. Mahaifiyarmu tana son samun jika namiji daga wajen ɗan uwana Isubu. Ke Suwaiba ke kika yaudari Tani, kika ce a garinku mahaifinki malamin zaure ne, kuma yana ba da laƙanin mallaka. Tani ta biye ki, kika kai ta har ganku da sunan tana neman laƙanin mallaka. Shaƙuwa ta shiga tsakaninku, kika ɗauki Tani kamar yaya, Tani ta ɗauke ki kamar ƙanwa, ta baki dukkanin yardarta. Kika zamo mata ingiza mai kan turuwa. Kika zaga Tani kika ci amanarta. Ke da mahaifinki kuka yi ta tura mata maganin baƙin jini wanda zai sa mijinta ni ya tsane ta ya soki. Haka ne?
Idanun Umma suka kuma furfutowa waje, jin Dije na fito da sirrikanta kaf. Don wannan ɓangaren da Dije take faɗa ba ta da haufi, gaskiya ne. Cikin rawan murya irin ta mai kuka take furta, amma dai na yi nadama, kuma mahaifina ya daina wannan aikin kafin ya bar duniya. Ke shaida ce mahaifina bai mutu yana wannan saɓon ba. Dije Allah gafurin rahimu ne kuma mai rahama. Ke yi min shiru, yau na kika san Allah Suwaiba. Ashe kin san da hakan kika rufe ido kika dage sai kin ga auren Ummul Khairi, kamar lokacin baya da kika dage wajen ganin kin haifo ɗa namiji? Kamar yadda burinki na farko bai taɓa samuwa ba Suwaiba, haka burinki na biyu ma ina nufin ganin ‘yarki Ummul a ɗakin aure kamar kowace ‘ya ba zai taɓa tabbata ba. Dije na huci ta ci gaba. Kusanci da yadda da Tani ta baki da shi kika yi amfani kika aure mata miji. Mahaifiyarmu babu irin soyayya da bata miki ba, duk a tunaninta zaki haifo mata jika namiji. Wanda hakan yasa kuka je kuka yi ta aikata tsibbace-tsibbace ke da mahaifinki dan ki haifo ɗa namiji. Idan kin mance in sake tuno miki, da cikin Ummul mahaifiyarmu ta bar duniya, bata ga abin da kika haifa ba, wanda ta ƙwallafa ran ɗa namiji zaki haifo. Bayan mutuwar ina wato mahaifiyarmu, mahaifinki shi ma ya mutu. Daga nan ne Tani ta fara cizguna miki. Kika koma mata kamar baiwa. Duk abubuwan da kika yi a baya bai ishe ki ba Suwaiba, har sai da kika sako mutanen da ba su da haƙƙi a ciki. Idan ni na rasa Fa'iz, wataƙila saboda tsanar da na miki a baya ne. Su waɗannan mutanen mai suka miki, kika jangwalo musu Ummul. Suwaiba dole ki haukace da son ganin ‘yarki ta yi aure ko ta halin ƙaƙa, saboda tsoron kar tsafin da mahaifinki ya jefi ‘yarki da shi a lokacin da kike ɗauke da cikinta ya tabbata. Girgiza kai kawai Umma take tana hawaye ganin Dije ta ɗaure ta ta ko'ina. Babu bayanin da za ta yi ta wanke kanta. Dije ko ta ci gaba da faɗin, ke fa akan cikar burinki Suwaiba babu wanda ba za ki ci amanarsa ba. Ko da ko wannan mutumin ya miki halarci kamar yadda Tani ta miki. Ashe ta shiga jinjina kai bakinta yana furta, tabbas haka ne. Sai yanzu nake fahimtar komai. Tani ta so nusar da ni gaskiya na rufe idanuna. Ashe ita ce mai gaskiya. Tabbas na miki rana Suwaiba. Babu abin da ban miki ba, amma kika zaɓi ki ɓoye min wannan bala'i da ke ƙunshi a jikin ‘yarki. Da niyyar taimako na nema ɗan ‘yar uwata auren ‘yarki, ashe ke akwai ƙulli a cikin zuciyarki. Kin cika butulu Suwaiba. Murya ashe ta soma rawa, hawaye na gangaro mata. Ki sanar da ni me zan faɗa ‘yar uwata ta aminta da ni akan tilan ɗanta da ta mallaka min wuƙa da nama. Ki sanar da ni Suwaiba. Ta ƙara shi kuka na kuma ɓallo mata. Umma ta girgiza kai tana hawaye. Sai faɗi take, ki yadda da ni Hajiya ashe, wallahi cikin maganganun Dije waɗannan san ba gaskiya ba ne. Ɗanta haɗarin mota shine ya yi ajalinsa, amma ba auren Ummul ɗina da ya tasan mu ba. Wace gaskiya kike da ita har da zan yarda da ita? Ashe ta katse ta cikin ɗaga murya. Lokaci guda ta ci gaba. Wannan auren babu inda zai je.
Ba zan saka rayuwar ɗan ‘yar uwata akan layi ba. Za a warware wannan auren tun kafin ‘yarki ta bar gidan nan. Zan kira ‘yar uwata na sanar da ita komai. Ita za ta yi wa ɗanta umarnin ya datse auren amarya da aka aura masa wacce ko sanin ta bai ba.
Tana gama faɗa hakan ta miƙe za ta nufi sama. Umma ta bi ta a guje ta duka a gabanta ta riƙo ƙafafunta tana kuka sosai.
Faɗi take, ki rufa min asiri don girman Allah Haji Ashe. Don Allah kar ki bari a warware wannan auren. Don Allah kar ki bari a mai da sadaki. Wallahi Ummul mace ce kamar kowace ‘ya mace.
Ashe ta fusge ƙafarta.
So kike na kashe ɗana akan cikan makaho burin ki Suwai ba? Aure dole a warware.
Ita ma tana gama faɗa hakan ta kuma fusge ƙafarta ta nufi sama kamar za ta kifa. Hannu biyu Umma ta sa aka tana rusa kuka mara sauti saboda tsoron kan Ummul ta jiyo muryarta ta san abin da ke wakana. A fili take furta,
na shiga uku, na mutu na lalace.
Daga inda DJ take tsaye tana dubanta ta saki murmushi. A cikin zuciyarta kuma take furta, da kyau DJ. Fansaran tilan ɗanki kike ɗauka. Ai ma biki shiga uku ba tukunna Suwai ba. Dan yanzu ne aka fara buga wasan. Ba ke kaɗai bace kika iya buga wasa ai. Sai ma kin ci karo da duk tanadin da na miki. Ashe na haura sama ta yi jigib a kan gado, tana jin wani irin tashin hankali na ziyartar ta. Yanzu ta ina za ta fara bullo wannan al'amarin? Me za ta so ma faɗa a ‘yar uwarta bayan ɗimbin kuɗaɗen da ta amsa daga wajenta? Ta sanar da ‘yar uwarta cewa ‘yar gidan mutunci ce mai irin matsala da boka ya ce a aura Haidar, duk da kasancewar talaka ne amma suna da dattako. Saboda Hajiya Kwaisa bata amince ɗanta ya kasance da ‘yar gidan matsiyata marasa dattako a ƙarƙashin igiya aure ba, ko da kuwa na tsawon watanni 3 ne kacal. Shin ta ya za ta so mu gabatar da waɗannan ahali masu da baibaye da matsala, wanda tashin hankali ya ma rayuwarsu murfi? Dangin tsiya dangin masifa. Ba a nan ta tsaya ba, ita kanta yarinya an tsaface ta tun a ciki. Sannan ita ɗin barazana ce ga rayuwar Haidar. Ta rantsa idanunta tana jin tashin hankalinta na kuma ninkuwa. Me yasa ta yi komai a gaggauce? Me yasa bata saurari ta ni ba? Me yasa ta yi zaton kishi ne kawai da hasada yasa ta ni ta kasa zama wajen ganin auren nan bai tabbata ba? Ta ware idanunta sanda zuciyarta ke ambato mata mutuwar kasko kenan Haidar zai yi da wannan yarinya da kika aura masa? Shin auren wata 3 zaki ambaci auren ko auren ajali? Tabdija, wannan shi ake kira da cuta ta ɗau cuta. Ta kuma miƙe tsaye zufa na kuma tsatsafo mata. Zuciyarta ta shiga amsa mata ɗimbin tambayoyin da suka yi mata karan tsaye. Me kike tunani a auren da ba a nemi zaɓin Allah a cikinsa ba? Me kike tunani a cikin auren da ba a ɗauke shi umarni daga Allah ba? Me kike tunani cikin auren da ba a gina shi a bisa ginshiƙin auren ba? Ma'ana ba a yi shi domin cikar sunnar ma'aiki ba. Dole abubuwa su biyo baya. Dole ba za ku ga da kyau ba. Kamar yadda kika rufe ido kika yi wa 'yar mutane auren mutuwa da ɗanku. Haka nan wannan matar da kika ɗauke ta shashasha ta yi auren mutuwa ga ɗanku da nata 'yar. Turƙa shi, lallai yau ake yin ta. Ashe ta ja wani goron numfashi tana mai kuma miƙewa tsaye daga zaune. Lokaci guda take furta a fili, ni ko me na aikata ni ashe? Me zan sanar da ‘yar uwata? Za ta fahimci ƙarya ne ta shara mata kenan ina amsar kuɗi a hannunta? Shin wa zai fanshi kuɗaɗen da na amsa a hannun Kwaise da sunan auren wata 3 ma ɗanta? Shin ma ta ina zan iya mayar mata da kuɗaɗen da ta bani na yaƙin nemo wa Haidar matar wata 3? Dan na yi imani na mijin ba zai iya biya ba. Dan shi mutum ne da mata ba ta cin kuɗinsa sai wanda yake yayinta. Ni da ‘yar uwata kuma kar ta san kar ne akan kuɗi. Za mu iya samun matsala ta tarwatsewa ahali akan kuɗaɗen da ta tafka asara ba tare da samun biyan buƙata ba. Uwa uba ta ji auren mutuwa na shiryawa tilan ɗanta, wanda ita kanta ta saka nata auren ne a cikin haɗari domin ta ceto shi daga mugun asirin da aka jefe shi da shi. Mijina zai san komai da abubuwan da na aikata, har da zuwa wajen boka da auren wata 3 da na ƙulla wanda ya ƙunshi kisan kai. Zai rabu da ni rabuwa ta har abada. ‘Ya'yana ma na san sai sun rabu da ni. Kowa zai guje ni na zama ba ni da tsuntsu ba ni ga tarko. Kishiyoyi na su samu abin yawo da ni. Lallai ina tsaka mai wuya ni ashe. Ni soye ba ta cuta a wannan al'amarin. Gashi garin ƙoƙarin gyara ahalin ‘yar uwata, ni zan tarwatsa nawa ahalin da farin ciki na. To amma rayuwa Haidar ake magana a nan. Sai kuma ta kama girgiza kai a hankali tana furta a'a, a'a, ba zan bari haka ta kasance ba. Rayuwar Haidar tana cikin hatsari. Ba zan bari a kai masa ajalinsa ba. Ina buƙatar na aiwatar da wani abu cikin gaggawa. Ba zai yi na haɗe hannaye ban yi komai a kai ba. To amma me zan yi? Bata kai aya ba wayarta ta soma ruri, Hajiya Kwaise na kira. Nan fa jikinta ya fara rawa, ta yi wani laƙwas don gani take kamar Kwaise ta riga ta san komai. Cewa ajalin ɗanta za ta kai mata a matsayin makarin asirinsa. Sai da wayar ta kusa katsewa kafin ashe ta iya tattara daidai gwargwadon nutsuwa da ta zo mata a wannan lokacin. Murya a raunana ta ɗaga kiran. Daga ɗaya ɓangaren momi ta katse ta, ashe,
Duk yadda za a yi amarya wata 3 ta iso Abuja gobe. Ashe yanda na hango tsananin ƙiyayya a idan Haidar ya kuma haifar min da tsoron rasa ɗana. Ba zan iya rasa ɗana ba ashe. Haidar shi kaɗai ne ɗana. Zan yi komai, zan sadaukar da komai nawa don na kuɓutar da shi da ahalina daga sharrin shaiɗaniyar can. Ashe ba na so a samu wata matsala. Ki kula da matar wata 3 da kyau, kamar ƙwai a hannun yaro, tunda kin san amfaninta a wajenmu. Rayuwar ɗana kamar tana haɗe ne da nata rayuwa. Har sai lokacin da za ta karya wannan asirin da aka jefe shi da shi. Muna buƙatar mu tabbatar da cewa ta iso gobe cikin ƙudurar Ubangiji. Amma, Anti Kwaise, ashe babu wani amma, ba zan rasa ɗana ba. Kawai ki yadda na ce, gidan ya zama set, an shirya komai, isowarta kawai ake jira. Na riƙe Haidar a gidan kamar yadda yake bisa yarjejeniyarmu da shi. Injiniya ma cikin satin nan zai yi tafiya. Akan auren Haidar na hana kaina bin mijina tafiya da zai yi, wadda za ta ɗauke shi makonni. Kin ga kuwa na shirya ma wannan auren. Na shirya karya asirin da aka yi wa Haidar. Momi ta karkare wayar tata tana kuma jaddadawa ashe lalle lalle kar a samu wata matsala.
To fa, ga wani hanzari ba gudu ba. Wannan shine sahun giwa ya take na ɗan tsako. To fa, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.